Mafi girman zaɓi da Allah zai ma bawa shine zaɓe shi a hidimar addini, domin mafi ƙimar abu abun Allah addininsa. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Wannan musulunci addini ne na Allah. To a ce a hidimar addininsa Allah ya zaɓe ka, to ya ma goma ta arziki. Duk abin da za a zaɓi mutum a rayuwa na ɗaukaka da daraja da kima bai kai a ce a hidimar addini Allah ya zaɓe shi ba, domin babu abin da yake da kimar addini a wajen Allah. To shi yasa Allah ya ce to a riƙe da kyau kuma a yi don Allah, a yi don neman yardan Allah. Duk waɗanda Allah ya zaɓe su, duk wadda Allah ya nuna in dai zaɓi ne, to da ka samu ya zaɓe shi ne a hidimar addininsa. Suka ce idan aratta an ta'arifa maqamaka inda Allah fanzur fi ma aqamaka Allah. In kana so ka gane matsayinka a gun Allah, to ka dubi wani position Allah ya baka. Kamar mutum ne kana tafiya akan abin hawanka, sai aka nuna mai ma'aikacin gwamnati ne, amma aikinsa shi hanya yake sharewa. Sai aka ce kaga mutumin da yake sharan hanyar nan yana da matsayi, makusanci ne na shugaban kasa ko gwamna. Ai abin zai kule maka. Inda yana da wannan matsayin, ai ya kamata aikinsa ya wuce wannan. Idan mutum na da matsayi a gun Allah, to Allah sai ya bashi wani position a cikin addininsa. Sai a ce wani ladan ne, ko a ce wani liman ne, ko a ce alkur'ani yake karantaswa, ko a ce aikin alkhairi kaza yake yi. Jama'a muna fahimta? To Allah sai ya bashi matsayi a hidimar addininsa. To amma wani yadda za ka je ofis ka yi aiki a baka albashi, wani kuma sana'arsa tiket yake bayarwa in za a shiga club. Idan za a shiga gidan gala, shi tiket yake bayarwa, shi yake tantance wadda ya biya da wadda bai biya ba. Allah ya mana sutura.